Tambayan da na maka, da aka kama ka, me ya faru? An kama ka, an je an kulle.
Yes.
Me ya faru?
Ai lokacin nan da 'yan sandan suka zo suka ɗauke ni a nan shine, ni da suka kai ni cell, na ɗauka min safe detention ne. Na ɗauka min protective detention, I mean. Na ɗauka yana cikin protective detention ne. But not knowing that wanda suka yi organizing wannan attack din sun je, ba na so in mentioning sunan police station din da sunan officer that is being involved.
Me yasa ba za ka gaya mana ba?
Anyway, tunda wannan is something that is not hidden, I will mention the name of the officer. And even the police station, saboda it's not something hidden.
A ina ne?
It's happened a nan Apo the Resettlement, Police Division, Apo Resettlement.
Ka zo waye, wani dan sanda ya kama ka?
Mai suna Jonah.
Shi ma musulmi ne?
Yes, no, Sergeant Jonah. Well, Yes, Sergeant Jonah.
Okay, Jonah, ah, wannan Krista ne.
Shi ne IPO dina wannan lokacin, shi ya handling wannan case din. So, wanda suka yi mobilizing wannan attack is like
To amma abin da nake gani kaman bayan aka kashe wannan, wane ne?
Adamu.
Security na Adamu. Bayan aka kashe Adamu, na kama ai ya dan ɗauka lokaci kafin aka zo aka kama kan nan, kamar recently ne aka kama ka.
A'a, a ranan da abin ya faru, a ranan a station na kwana. Kamar yadda nake gaya ma, ni na ɗauka safe, wannan protective detention ne. A ranan a station na kwana.
Nufi kaman akwai wani kama wanda aka kama ka, kaji DSS ne ko ina ne?
Okay, Joseph.
Shine nake- yawwa, wannan shine nake Yawwa, eh.
Okay, wannan na Joseph Recent ɗin nan ba. A wannan Joseph Recent ɗin nan, shi ma abin da ya faru a cikin wannan abin nan shine is all part of the threat da nake receiving because I speak out. So shi yasa ya kawo to the extent da har mun wannan invitation din. Don shi wanda ya kai ni wurin ya ce baya so a ce ni an ɗauki hukuma an je har gidana ko wani abin nan, kawai su tura mun invitation.
Kwana nawa ka yi a detention?
Kwana na 4 zuwa 5 ne a wurin nan.
Ina aka zo an kama ka kuma?
Sun bani invitation din ina nan Kaduna.
Okay, sun baka invitation, kai ka je da kanka?
Eh, don mutumin ya ce baya so ne a nuna mun kaman ko za su riƙe ni ko wani abin nan, don in har aka ce za a kawo hukuma su zo su tafi da ni, so the thing will be loud kaman when my first arrest ɗin nan.
Eh, to amma lokacin da aka arrestin naka din, abin ya yi ta trending a social media.
Yes.
Kwana nawa kai kace?
Kwana na 5 ne a cikin gurin. Kwana na 5 ne a cikin gurin da suka aje ni, sai rana kwana na shida na yi shi a SAS. Eh, Abuja, sami Abuja. Sai wane gari, washe gari na bakwai da zan cika na bakwai din shine kuma Allah ya ba da sa'a suka sallame ni na dawo.
Wow. To mun gode Allah. Ka je makarantar Bible school ne?
Yeah, na yi Bible school.
A ina?
ECWA Theological Seminary da yake Karu, FCT Abuja.
Abuja.
Eh.
So wani ya biya maka makaranta a lokacin?
Eh, da yake kasan a sai convert da wannan lokacin, ba wai na don ni conversion ina kamar yadda nake gaya ma, ba wanda ya mun preaching, ba wanda kuma kasan irin conversion by research ɗin nan, that's one of the most difficult conversions among all the three. Eh, because wannan kai ne zaka fita, duk wanda Allah ya baka sa'a ko kuma church da Allah ya baka sa'a suka marabce ka, to shikenan fa, amma in baka samu ba, kai zaka yi ta fama. Ya wannan lokacin ban da kowa, ban da kuɗin da zan kai kaina Bible school, amma Allah ya amfani da wata mata wanda ba ma memban church din bane.
Me sunanta?
Sunanta Mrs. Ruth Shelfidi. A lokacin ita ce Garki DCC women leader.
Garki DCC Women ECWA Church kenan.
Yes, women leader. Eh, 'yar ECWA Church. Don a lokacin ina zuwa ECWA Church na Garki ne.
ECWA.
So ita kuma ba ma memban wannan church din bane. Memban ECWA Wuse 2 ne. So sai ya kasance ranan da na je service a wajen su, suna da taro a wannan ECWA Church din na Garki 2 inda nake zuwa. So an tashi service, ina fita, su kuma matan suna zuwa, a nan ta ganni. Amma da ta ganni ba ta mun magana ba. Tunda ka gani ma ba sanin ta ne ba. So bata mun magana ba, sai ta wuce. To shine da ta wuce ta samu memban wannan church ɗin, wata mata a cikin wannan church ɗin, sai take ce mata, "A'a, na ga wani Bafulatani a nan, ya ke ya ya ya?" Sai matan take gaya ma ita wannan matan kenan da ta kai ni Bible school, take ce mata, "Ai wannan Bafulatani ya kai kusan shekaru 2 a nan, yana muna tare a nan, everything church activities ba abin da yake fasa da sauransu, is so committed." So it is from there that the woman pick interest. Sai take cewa wannan matan, "To ga number ta, don Allah da yanda za a yi ta same ni, ta same ni, ni ma ta samu contact ina." So ita wannan wanda ta kai ni Bible school din ta ce za ta kira wancan ɗin ran da take da time, sai wancan din ta kira ni, sai ta ɗauke ni ta kai ni gidanta.
Shekara nawa kai kana makaranta?
Na yi shekaru 4 ina makaranta. Dan ga Yes, ina da aure.
Kana da aure? Lokacin tare kuka yi makaranta da matan naka?
Yes, Yes, tare muka yi makaranta. Eh, tare muka yi makaranta.
Okay, kafin ka tuba ka yi aure?
Yes, kafin in tuba na yi aure. But it reached to the extent that after tuba ta wannan lokacin, sai dai na gudu na bar matan.
Eh, sai dai na gudu na bar matan daga baya ne.
To ya aka yi matanka ita matan naka tana sallah har yau ko kuma ita Christian ne?
A ita ma Christian ce.
Okay. Ya aka yi ita?
Ah, dan a wannan lokacin na gudu ma na batta tana da ciki already, cikin first daughter mu. So da ta haihu ne, don a wannan lokacin baban, according to my mom, babanmu ya ce ba zai batta ta tafi ba sai ya yi magana da iyayenta. So sai aka sallame ta ta tafi gida. So a wannan lokacin ne ta yi ƙoƙari ta yi reuniting da ni. So da ta zo a wannan lokacin ta ce masu eh, ita za ta iya zama da ni, ita ba abin da ya dame ta da addini da nake yi, tunda ba wai forcing ɗinta zan yi ta yi wani addini daban ba. Na ce yes, fine and good, haka yake. So ina zuwa church, ina barin ta tana yin komai. Ranar nan on a fateful day, sai fateful Sunday haka, sai ta ce mun kai za ta so ta bi ni church ina ta je ta ga me ake yi. Sai na ce mata you are welcome. Ta bi ni na farko muka je. Na biyu na tashi ina shirya, ban ce mata shirya mu tafi church ba, sai na ga ita ma ta shirya. Muka kuma tafiya. A rana na ukun kawai sai na ji mata tana ce mun kai ka yi ƙoƙari fa kar mu yi latti. A zuciyata na ce a to.
Yanzu yaran ku na?
Yanzu yaran mu biyu. Na ce Sunan first born ɗin Princess, sunan second born ɗin Goodness.
Me sunayensu?
Amma pet name ɗinta Mama.
Okay, Mama.